Yanda shi Alhikima bai fahimta ba, wannan kama haɗa 'yan social media ne da rigima da iyayen gidansu. Sometimes iyayen gidan nan nasu ba su suke ɗaukan aiki su ba 'yan Kannywood ba. Wani zubin 'yan Kannywood ɗin da kansu suke cewa, a to mun ga wane ya yi aiki kaza na alkhairi, saboda haka bari mu zo mu tallata manufofin shi, wanda idan mun kai masa wannan talla, in ya gani zai iya mana ihsani. So wannan abin da Alhikima ya kamar yana ƙoƙarin toshe ma wasu hanyar cin abincinsu ne. Da farko dai sunana Ambassador Ali Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Alhatok Madagwal. To gaskiya dai ni zan iya cewa da farko wanda ya taso da wannan a cece kuce, wato shi Alhaji Alhikima. So ni ina ganin wannan abu ne wanda kamar ya zama haɗa faɗa ne da kuma kawo tarnaƙi a cikin al'umma. Wanda mu a matsayinmu na matasa kamata ya a ce mun ɗauki wani gaɓare na haɗin kan jama'a da kuma zaman lafiya a ƙasanmu Najeriya. Aikin social media aiki ne gawurtacce. Ni zan iya maka misali da ni kankin kaina. Ni na yi social media, irin wannan tallace-tallace na social media na yi shi a Kwankwasiya, wanda duk Najeriya kowa ya sani ina ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka dinga tallata manufofi na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a wannan lokacin kowa ya sani ba data ake saka mana ba, ba kuma kuɗi ake bamu ba. Wannan ƙashin kanmu ne, ra'ayinmu ne yasa muke yin waɗannan abubuwan. To amma at the end of the day zaka ga maybe duk 'yan siyasan nan waɗansu zaka ga mutuwar zuciya suke sa matasa. Me mutuwar zuciya? Ka zo kana yi wa ɗan siyasa social media, ka kai aƙalla shekara 10 ko shekara 5, ba data ake sama ba, an maka abin duniya shine lokacin azumi in ya zo za a iya ɗauko buhun shinkafa a rarraba muku, ko kuma a ɗauko rago guda ɗaya kuku 10 da sallah a ce gashi nan ku je ku raba. Wannan shine abin da mafi akasari aka fi yi wa 'yan social media a nan arewacin Najeriya, wanda hakan kashewa 'yan matasanmu zuciya yake yi. Kai baka tsaya ka nema wa kanka mafita ko hanyar da ya kamata ka dogara da kanka ba ta hanyar koya wa kanka sana'o'i. Ka zo kana tallata wani, shi yana zuwa yana samun kuɗi da kai, yana kuma kai ba baka yake yi ba, ƙarshe yana ci ne da shi da 'yan uwansa da matansa da 'ya'yansa. Kai an barka da social media, ka yi posting ɗin shi a zage ka, wasu su ci mutuncinka, wasu su zagi iyayenka su aibata ka. So ni ina ganin wannan abu ne wanda ya kamata ma a tsaya a wayarwa da duk both side ɗin kai. Kamar yadda su ma 'yan Kannywood sana'a su suke yi, wasu 'yan siyasan ne suke da interest da su, wasu kuma su suke da interest da 'yan siyasa. Sometimes za a ga wani 'yan siyasan yaran su ne suke jawo 'yan fim su ce musu, da Allah muna da mai gida, muna son a zo a tallata mana hajarsa, a tallata mana shi. So za su yi aikin, wani zubin su kai, sai sun kai ne sannan ake ɗaukan kuɗi a basu, wanda mutane da dama ba su gane ba. Kuma kamar yadda shi Alhikima bai fahimta ba, wannan kama haɗa 'yan social media ne da rigima da iyayen gidansu. Sometimes iyayen gidan nan nasu ba su suke ɗaukan aiki su ba 'yan Kannywood ba. Wani zubin 'yan Kannywood ɗin da kansu suke cewa, a to mun ga wane ya yi aiki kaza na alkhairi, saboda haka bari mu zo mu tallata manufofin shi, wanda idan mun kai masa wannan talla, in ya gani zai iya mana ihsani. A wai ina bakin 'yan Kannywood bane ba, na yi harkar social media, ina daga cikin waɗanda ne social media wanda ni ban yi benefiting da ita ba, ban samu komai da ita ba.
Ana ganin cewa kayi harkar social media kuma kayi harkar fim, kowane ka san yadda yake, kuma kowane kana amfana da shi, ba ma ka amfana da shi ba. A iya ganin cewa ya kamata daga cikin masu social media ne ko masu harkar fim ya kamata su fito su yi wannan magana. Me yasa shi Alhikima zai zo kamar ya haɗa wata husuma tsakanin masu harkar social media da kuma masu harkar fim?
Eh, shi ne na gaya maka ai abin da ya yi ɗin bai kyauta ba. A matsayinsa na babba wanda ya san me yake yi, kamata ya yi ya haɗa kan kowa da kowa. Kamata ya yi ya jawo hankali, saboda kaga ba ma iya 'yan fim da 'yan social media ya haɗa ba, hatta su iyayen gidan 'yan social media nan da su 'yan social media an haɗa su fitina. Because ita harkar siyasa kowa ya sani harka ce mai girman gaske, wanda ita harka ce wacce tana buƙatar kowa da kowa. Kowa da akwai rawar da zai iya taka maka. Kuma sannan abin da shi Alhikima bai gane ba, shi ɗan siyasa ko da yaushe yana neman mutane ne, ba kuma yana so a raba shi da mutane ba. Saboda dama abin da ya ɗauko kenan na cewar zai yi sabin mutane, zai taimaki kowane ɓangare, zai wa kowane ɓangare adalci.
So saboda haka su 'yan Kannywood suna da damar da za su yi ra'ayinsu na siyasa, kuma su ma 'yan social media, wanda kaga kana bin mai gidanka baya kyautata maka, hanyar ɗaya ce, sai ka nemi wata mafitar. So amma ba wai a zo a ce za a dinga gwara kawunan mutane ana haddasa fitina ba. Mu a matsayinmu na waɗanda muke son zaman lafiya ya wanzu a ƙasar nan, muna son haɗin kan kowa da jama'a da al'umma, a dinga haɗa kan jama'a. Bai kamata a samu wannan functions ɗin ba, saboda zai kawo hargitsi, zai iya kawo barazana da dan za a iya haɗuwa a wani wajen a fara rigingimu, wanda kaga waye ya causing ɗinsu, shi da ya fara yin wannan maganan. Duk wani abu da zai faru na rigima ko a jiwa wani ciwo ko a wani zage-zage, shi ma yana da kamasho.
To abin da abin tambaya shine, kamar ma abun ya zama fitina a kafafen yaɗa labaru na social media. A iya cewa shi yana da hurumin ma da zai zo ya hana wani ɗan social media magana ko ɗan fim magana akan abin da ya shafi siyasa, saboda shi an san yana harkar abin da ya shafi fannin lafiya ne.
A'a, ai ba zai yiwu ba, shi ne ai gurguwar fahimtar da yawa abin. Yanzu shi ba tallan magani yake ba, misali, yana tallan magani, yanzu an ce ya daina tallan magani, hanyar cin abincinsu ne. Su ma 'yan Kannywood ɗin nan hanyar cin abincinsu ne. Su ma 'yan social media kowa yana neman dodo ɗaya ake wa tsafi. Shi wanda yake shugaba, wanda yake neman kowa da ya bashi gudunmuwa, shi ma in ya samu dama ya bashi, shi ya san wanda ya taimake shi kuma ya san waɗanda zai taimaka. Sometimes wasu an taimake su ma, amma ba za su nuna an taimake su ba. Akwai wanda za a yi musu alherin ma ba za su nuna an musu ba. So ka gani, sannan irin wannan abubuwan kaga zai dinga kawo tarnaƙi ne a cikin kowa yana da amfaninsa. 'Yan social media suna da amfaninsu, 'yan Kannywood su ma suna da nasu amfanin. So babu amfanin ka zaɓi wani ɓangare ka ce wai ɓangare kaza, maybe in kana da grudges da wani. Ni yanzu bari ka jin gaya ma, akasari akwai waɗanda ina da grudges da su a Kannywood saboda rashin saɓanin fahimtar mu da bai zo ɗaya ba. Ka gane ai. So 'yan social media akwai waɗanda muke da grudges da su, amma ni a so samu na kowa a masa adalci. Kowa gwargwadon wahalar da ya yi da aikin da ya yi, inda hali a taimake shi, a taimake shi. Ni ba na ma kowa baƙin ciki, ba kuma ma son ya zamanto al'ummar mu ta ɗarsu, saboda Allah subhanahu wata'ala kowa ya yi da hanyar cin abincinsa. Wallahi al'azim in muka kwantar da hankalinmu, babu wani wanda ya isa ya toshe ma wani hanyar cin abincinsa. So wannan abin da Alhikima ya kamar yana ƙoƙarin toshe ma wasu hanyar cin abincinsu ne. Wanda ni kowa ya sani ma, ni a wannan siyasan ma ta 2027 ina da jam'iyya ta, wato jam'iyyar PDP. Babu wani ɗan jam'iyya da zan je in tallata shi saɓanin ɗan jam'iyya ta na PDP.
To ya kake kallon sauran al'umma da kake da aƙidar nan ya kasance suna da aƙida, dan ana ganin cewa irin kamar irin yawan yawo ne, ba a ma san inda ka fuskanta ba ne ake ganin shi yasa ake musu wannan kallon suna
A'a, lokacin da nake wannan yawon ɗan midiyan ne ni ma. Duk inda na je na ga ba a min adalci ba, zan yi ƙoƙari in bi wanda nake ganin zai kyautata min, zai min adalci. Ai siyasa a duniya ake yin ta, lahira ban muka je nafsi nafsi za a yi. Ba inda wai mala'ika zai tambaye ka ya ce maka wai ya kuka yi zama da mai gidanka. Za a tambaye ka ya addinin ka, ya kai bautar Allah, waye annabinka. Shine tambayoyin da za a maka a kabari. So wannan abu ne na duniya. So da duk wanda za ka yi rayuwa da shi, in dai harka ce ta siyasa, in dai zai taimake ka, ya taimake ka a nan. In ba zai iya taimakon ka ba, ya barka ka tafi inda za kake ganin a nan mafitar ka take, a nan za a taimake ka. Wannan ni ina ganin shine, kuma hakan in kai ba wai butulci ba ne. So da mafita shine matasa su ƙara zage dantse wajen neman wa kansu hanyoyin samun alheri. Ba wai su je su fake a gindin wani ɗan siyasa da sunan wai zai musu arzikin da Allah bai musu ba. Arzikin Allah yana nan yalwatacce ne. Yawwa, in za ka yi social media ka na ɗan siyasa ban hana ka ba, amma ya zamanto kana da wani option na wani aiki da kake ko wata sana'a ko wani abu da ka dogara da shi. Dan in dai za ka ce ka ɗauki dogaranka ga baki ɗaya ka ba 'yan siyasa, to gaskiyan magana za su yi failing ɗinka at the end of the day. Kuma idan an maka abin da aka yi ma ka fito ka nuna damuwarka, mutane ba za su yadda ba, mutane ba za su yi supporting ɗinka ba, za su ce ƙarya ma kake yi.
Ai a cikin masu sai da magani ma akwai na ƙwarai, akwai lalatattu. Yau idan dai ka ɗauki Alhikima, in kashe shi za ka yi, ka saka shi a studio ka ce maka ya ma waƙa, ba zai iya ba.
In ka ɗauke shi ka ce mai ya ma producing ko ya ma directing ko ya ma acting, ba zai iya ba tunda ba harkar shi ba ne. Amma in ka ce mai ya nemo ararraɓi ya haɗa wani magani, wataƙil zai iya yi. Daidai ne ba daidai ba ne, ban taɓa sha ba kuma ba zan ba da ansa akan wannan ba. Sunana Haruna Talla Mai Fata.
To kana ɗaya daga cikin jaruman da suka fito suka jajirce suka kare kansu akan maganar da wato Abdullahi Alhikima ya yi, kuma yanzu ya fito ya ba da haƙuri, ya ka kalli ba da haƙurin da ya yi?
Eh to, ka san shi ɗan adam kowa da yanayin yadda yake fahimtar abinsa. Saboda in ka kula yanayin ba da haƙurin, kawai dai sai dai mu ce kaman tirsasa shi aka yi daga wajen waɗanda suka san darajar harkar. Abin da ya sa na ce daga wajen wanda suka san darajar harkar, ai shi tarihi shi yake maimaita kansa. Yanzu idan ka ɗauki Aisha Humaira, ai ka ga babu inda za a yi, ba yadda za a ce an zagi fim ko an kawo wani kushewa daga fim. Ko yaya ne a zuciyarta bata ji ba daɗi ba. Idan ka dawo gefen Dauda Kahutu Rarara kenan, shi kansa ai producer ne shi, dan akwai fina-finai da yawa da aka yi da kamfaninsa. To ka san waɗansu mutane suna cewa shi ya sa shi, waɗansu suna cewa ba shi zai sa shi ba. To duk abin da yake faruwa shine, ka san duk yadda kake tare da mutum sai abu ya faru, dolen dole daman waɗansu sai sun kawo cewa shi ya sa shi. Amma kamar ni, ai shi ya yi, shi na mayan ma raddi. To duk wanda ya daman kuma shi ya kamata a mayan ma. In kana zargin wani ne ma ya sa shi, shi wanda ya sa shi ai kamata ya yi ya fito ya yi da kansa. Tunda yanzu ai gashi nan, idan wani zai sa ka kai abu, sai ka duba iyayen wa aka zaga, wa aka ci ma mutunci. Za ka ga kai aka ci ma mutunci tunda gashi nan ta bayyana kuma mutane sun yi alƙalanci.
To amma cikin haƙurin da ya ba, cikin kalaman da ya ce shi bai ma ga 'yan Kannywood ɗin da suka fito suka yi magana ba, kawai 'yan je ka na yi ka ne. Ya ka kalli maganar da ya yi, kana ganin cewa ba har yanzu bai yi nadamar maganganun da ya yi ba?
Eh, gaskiya bai yi nadama ba, saboda kamar yadda na gaya ma na ce kawai dai kowa da yanayin fahimtarsa ne. Saboda ba zan iya lissafa ma wayanda na sani jarumai ba, a aktoci, produsoshi, amma zan ɗan kama ko mutum biyar haka. Kaga Musbahu M. Ahmad ya fito ya yi magana. Kaga ni na yi magana. Kaga Tiwa Shaba ya yi magana. Akwai wani actor daga ɗan Maiduguri ne amma mun yi ayyuka da shi a Kano, Baba Gana ya yi magana. Akwai Dr. Sambo ya yi magana. So idan ka tsaya kawai a mutum biyar ɗin nan, to kawo mutum uku na sama-sama da na fara gaya ma, Musbahu, Tiwa Shaba, ni. Dukkanmu ban san ba wanda ya yi ƙasa da shekara 20 a industry yana ba da gudunmawa ta Kannywood. Kuma biyun za su iya girma na, Musbahu da TY, amma bari in gaya maka, ni kaina ƙaramin cikinsu wallahi ba cikakken wayo yake da shi lokacin da na fara fim ba. To kuma ni ɗin nan na yi fim na kamfani na nawa sun kai guda 50. Na samu award award a wannan masana'antar, wasu manyan award ne na MTN award da makamantansu. Sa'an nan ina da kamfani na, ina da yara a kamfani na da yawa. Sa'an nan ni director ne, ni producer ne, ni actor ne. Haka shi ma Musbahu haka, shi mawaƙi ne ma still. Haka Shaba haka. To idan ko da a ce ɗaya ne a cikin mutum biyar ɗin nan da ya lissafo, ko kuma in ce ƙaramin cikinmu Dr. Sambo, sai ya ce akwai su fa da yawa, su Shoman, duk da yake daraktoci ne ba sa nuna fuskar su, ban kawo su ba, kawai na kama wayanda aka san fuskar su. So idan kawai ka ɗauki ƙaramin cikinmu Dr. Sambo, ya isa ya kalli Dr. Sambo ya ce ba ɗan fim ba ne? Kuma ko ni yanzu hakan nan na rantse da Allah lokacin da na fara fim bai da cikakken wayo. Saboda shekara ta 23 ina fim, to Musbahu kuma shekarar sa nawa? Tiwa Shaba shekarar sa nawa? Kawai abu ne wanda tun da aka yi muna da group ɗinmu na 'yan fim, an yi an yi kar a yi magana. To ka san halittar kowa daban. Kuma kamar ni halitta ta shine komi girman ka, na rantse da Allah in kai ba daidai ba sai na gaya ma kowaye kai. Saboda na san cewa baka ba da lafiya, baka azartawa, baka kashewa, ba wani abu da zaka mun. Kuma wani lokacin in ka zauna kai tunani zaka ce eh, Gaskiya gwanda da ya gaya min, maybe ya janyo hankali na a lokacin da ya kamata.
To wani abun da ake duba, Malam Haruna, cikin waɗanda suka mai muku da martani suna cewa duk fa abun nan da kuke cewa ya shigo cikin kun taimaka mashi ba a kyauta yayi ba, ana ganin kamar ma shi ya taimaka muku saboda shi ya ba ku abin yi ne kamar kuɗi kun mashi aiki.
Eh, ka san ita dokar ƙasa Najeriya akwai freedom of speech ai. Kowa na da ‘yancin ya faɗi abin da yake da zai iya faɗa in har ba zai ɓata wani ba ko ya zagi wani ko ya ci ma wani mutunci. Kuma daga farko su saƙon da zan ba su shine ai sun ji kunya, tunda ai ya yi amansa ya lashe su kuma a wa kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi ya san an taimake sa. Ina da bayan an yi wannan na yi bidiyo na farko, na zo kuma ina shirin in ci gaba da bidiyo, sai ana ta turo min da wa'yansu bidiyos ɗin shi da wa'yansu abubuwa na shi. Kaga shi ɗan Yobe ne, Nguru local government garin su kenan. A nan ma aka turo wani clip da aka ƙona gidan shi. Wayansu yaran na ga ana ture-turen irin ana yayyaga poster shi da sauransu a gari. Wannan yana nuna cewa mutane sun yi alƙalanci. Yau idan ka ɗauki ni kamar ni yanzu haka ina yin fim, kuma yanzu akwai fim ɗin da ni ne director, ni ne actor a ciki, ni ne kusan komai a ciki. Fim ɗin kuma na Baba Hayatu ne, wani producer wanda yake Kano. Kamar shi wannan fim ɗin, ni yanzu wallahi duk sawa ɗaya in zai ba mu miliyan 1 ba za mu sa ba. Ka fahimta? A yanzu ba za mu sa mai talla ba. A da baya kuma ina da clip wanda yake bin irin su Lawan Ahmad a baya, ina da su yanzu haka zan iya tura ma, da yake bin irin su Lawan Ahmad a baya duk lokacin da yake neman shiga. Ba wai ana so a dinga dawo da abin da ya wuce ba ne, domin ni a waje na ya wuce, amma ina kawo ma maganan ne don ka min tambaya. Idan ka ci gaba yanzu ka ce mutum ne ya zo ya roƙe ka ya ce don Allah ya min abu, ka mai bai iya cika ma kuɗin ka ba, domin akwai mutanen da yanzu haka suke ikirarin cewa suna bin shi bashi. Ni babu ni dan ni ba mu taɓa wani mu'amala ta kasuwanci tsakanina da shi ba. Akwai lokacin da na taɓa neman lambarsa, wata ta zo tana ta ji zai zo Jos, tana buƙatar magani daga wajen shi, da na kira sa yana nan a wayata, na mai rubutu a WhatsApp na ce suna na Haruna Talle Mai Fata, wallahi yana nan a wayata, cewa yallaɓai da fatan kana lafiya. To ashe ko akwai wani abu da yake nema a wajenmu. So an samu yin matsaloli ta wannan, kuma duk wanda zai je ce taimakekeniya, daman kasuwanci ai shi taimakekeniya ne. Ni ina da naira 20, kai kana siyar da ruwa. Idan ba ruwan nan maybe zan ji ƙishin ruwa, sai ka siyan min, kaga duka an taimaki juna. Amma duk inda na baka 10, na ce zan cika maka 10, wataƙila na zo ban cika maka ba, na ƙarfi ruwan nan na sha, to tabbas na taimake ka.
To babban abin da aka fi bai da ma hankali akai shine shin ma wai shi menene hurumin shi? Abin da shi ba harkar fim yake ba, shi ba harkar social media yake ba, yana harkar abin da ya shafi sai da magani ne. Yana ma da hurumin da zai shiga tsakaninku da masu harkar media?
To ai kowa ɗan midiya ne yanzu, ai a media maybe kaga hirata. Kuma federal government bata ware wa'yansu mutane ta ce ga yadda za ku yi rijista ku ne 'yan midiya ba. So duk ɗan fim ɗan midiya ne, ɗan midiya ɗan fim ne, amma abin da nake so ka gane shine ai a cikin masu sai da magani ma akwai na ƙwarai, akwai lalatattu. Don muna tare da su, kuma ba za mu rabu da masu sayar da magani ba saboda business partners ɗinmu ne, abokanan kasuwanmu ne. Duk da in ka shiga comment za ka ji mutane suna cewa dama kun dame mu da tallan magani, wa ya janyo? Kaga shi ya janyo. Wai su ce ai tallan maganin na ɓata tarbiyya saboda yadda ake maganar istimna'i da saurin inzali da wani abu, suna jin kunya da makamantansu. So kaga maybe da bai yi wannan abun ba ya tsaya ainihin sana'arsa da zai fi mai, saboda yau idan dai ka ɗauki Alhikima in kashe shi za ka yi, ka saka shi a studio ka ce maka ya ma waƙa, ba zai iya ba. In ka ɗauke shi ka ce mai ya ma producing ko ya ma directing ko ya ma acting, ba zai iya ba tunda ba harkar shi ba ne. Amma in ka ce mai ya nemo ararraɓi ya haɗa wani magani, wataƙil zai iya yi. Daidai ne ba daidai ba ne ban taɓa sha ba, kuma ba zan ba da ansa akan wannan ba.
To abu na ƙarshe, ya ka ga jajircewan nan da kuka yi masu harkar fina-finai na cewa da wannan abun ya taso kuka tsaya kai da fata? Kana ganin idan wani abu da ya shafi ku kuka haɗa kai za ku samu zumma, za ku cimma abin da kuke so na haɗin kai?
Eh, alhamdulillah za mu cimma abin da muke so na haɗin kai insha Allah, domin dalilin da yasa har yanzu malamai suna zagin, suna Fitowa su faɗi aibin 'yan fim. Sa'annan mutanen gari suna kafa kamara su zagi 'yan fim. Ina gaban da kwanan nan da wani yaro ya taɓa yin abu, na kama shi na kai shi prison, babu wani ya shi ma kuma saboda ya kira mu da kafirai da sauran wayansu abubuwa wanda ba kowa zai iya haƙuri ba. Ai babu wani wanda muka taɓa fitowa muka ce za mu faɗa da shi, domin kullum mu masu neman jama'a ne. Amma wannan muna duba kusanci da yake tsakani. Me kusanci? Kusan duk wanda zai san shi, in mutum ko da waɗanda suke kare shi ne, in mutum zai ji tsoron Allah ya faɗi tsakanin shi da Allah, bai san sa ba sai ta cikin fina-finan Hausa. To kaga muna da kusanci da shi, wanda abin ya sa zaka na kira shi da kalmar butulu, saboda in har zaka kyautata ma mutum ya zo ko da yaya ne an san ka da shi, sai ya fito kuma media sai ya faɗi irin wayannan kalaman, wai a dinga aje aje da na revenue, aje a nemi na cefane. Ɗan fim ai ya fi ƙarfin na cefane. Wallahi ɗan fim shi kansa ya san ɗan fim ya fi ƙarfin na cefane. Kuma akwai kuskuren da ya yi a ba da haƙurin. Wayannan ƙananan yaran da yake cewa ai yara ne, shi bai sai san kowa da yake Kannywood ba. Wayannan yara ƙananan da yake gani suna ta magana, fico jarumanmu ne, fico daraktocinmu ne, fico kusan komai zan iya kiransu da shi, saboda wayansu aktoci ne, upcoming actors, wayansu kuma directing suke koya da makamantansu. Suka ji an taɓa sana'ar da ba za su iya ba. Kuma inda matsin ya ci gaba ya ja, ni da man na ɗauka yana da makaman yaƙi kuma ya shirya yin faɗan, amma da ya ja, dole dole ire-iren mu za su fito, saboda dole ne ka fito ka kare sana'ar da ka fi shekara 20 kana ci. Kaga na kusa ko a yanzu da gidan soja ne ni na saka fefa, na tabbatar zan samu fansho da garatuti. Saboda haka kaga su kansu da suka fara yanzu sun fara irga shekaru, wani shekarar sa ɗaya, wani watan shi shida, wani shekara 2 ko 3, ya ji an yi abu ya ji ba zai iya haƙuri ba. To babu ruwanka da lallai, tunda ba harkar magani ba ne, ballantana a ce dolen dole sai ka san duk mai siyar da maganin Najeriya. Amma ko harkar maganin da yake ciki kuma bai sai ce shi ya san duk masu siyar da magani ba. So haka Kannywood, yadda ya ga yaran nan dukkan su wanda suka fito suka kafe hotonsa, suna kishin masana'antar ne don gobe suna hangen su ma za su zama wani abu daga cikin a cikin harkar.
A Rarara ba ruwan shi. To ai shi Rara yanzu ya wuce ya zo ya turo wani ma ya ce wai a zo a yi magana a kan su, wa zai magana a kansu? Ai ba su kai ba. Su duk su shi kanshi Atikun da suka je gurin shi bai kai Rarara ya magana a kan shi ba, saboda ba kowa ba ne ba. Shi fa yanzu Rarara magana ake ta abokin shugaban ƙasa ne a Najeriya. Ba a taɓa yin wani mawaƙi abokin shugaban ƙasa ba irin Rarara. Kaga ko waɗancan ai duk da su da mai gidan nasu da suka je ɗaukowa ba su kai ba. Muna tare da Umar Muhammad wanda aka fi sani da Yusufun Sarki. Akwai wanda da yawa ba su fahimci me Alhikima yake faɗa a kai ba gabaki ɗaya. Yanzu zamani ne ya zo na 'yan social media, wanda za ka tarar da yaro da mai gida shekara da shekaru yana kare muradin mai gidan shi, kuma yana kula da dukkanin wasu abubuwa da za a wullo cikin wannan gidan nasu yana tare shi. To kwatsam sai wani ɗan lokaci ya zo ɗan ƙanƙani wanda ake ganin wannan yaron a wannan lokacin zai amfani wannan wahalar da yake. Kuma sai a samu wasu daga cikin 'yan fim masu manyan riguna wanda aka sani sai su zo su ce su ne za su yi wannan aikin da yaron nan ne ya kamata a ce ya yi wannan aikin. Mu a ganin mu wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa Alhikima ya ce ya ma kafa ƙungiya wanda in ma a jam'iyyar APC kake ko PDP, duk wata jam'iyya ba dole sai fatin da yake ba. In dai kana ciki kuma mai gidanka ba zai iya riƙe ka ba, zai ɗauki waɗannan 'yan fim ɗin nan ya ba su talla maimakon kai ya baka ka je ka tallata uban gidanka. To in dai ka ga ba za a maka wannan ba, ka dawo cikin wannan ƙungiya, akwai masauki mai kyau da za a baka. Sannan shi Al'ato kuma da yake cewa wannan maganar da Alhikima ya bai yi daidai ba, shi a cikin kalaman shi gabaki ɗaya soki burutsu ya rincaɓa a ciki. Saboda shi Al'ato gabaki ɗaya bai da jam'iyya, shi ba PDP ba, shi ba Kwankwasiyya ba, shi ba APC ba, ko ina zaka gan shi yana ciki. Kuma ya zo ya yi wata magana ya ce mai gida ba zai iya riƙe yaron shi tsawon shekara da shekaru ba, wani lokacin kuma yaran ne suke bibiyar 'yan fim ɗin su ce su zo su tallata mai gidansu. To in dai wani yaro wanda yake tare da mai gidan shi zai je ya kira ɗan fim akan ya zo ya tallata wannan mai gidan nashi, in ya ƙara kiran kansa ɗan social media, akwai hukunci mai, akwai tara mai tarin yawa da za mu zana masa a cikin wannan sabuwar ƙungiyar tamu. In dai mutum ɗan social media ne ya san me yake yi, Yana kare martaba da mahibba ya tallata ayyukan mai gidansa, to fa ya san ko shi shi kaɗai aka bari da shi da mai gidansa zai tallata shi.
Abin da ake magana a kai shi ne, shi Alhikima ana ganin ba abin da ya shafe shi, abin da ya shafi tun daga harkar fim da harkar social media. Wasu ma suna mashi shagube, suna ganin cewa ya tsaya wajen sana'ar shi ta maganin gargajiya ko maganin basir. Kuma ka ɗauko maganar cewa za ku hukunta duk wanda ya yi wa abin da ba daidai ba akan abin da ya shafi social media. A wane matsayin ku ko da kuna da irin wannan hurumin?
Ai ƙungiya ce mai zaman kanta, ƙungiya ce ta duk wani mai gida da ba zai iya riƙe yaronsa ba, ko kuma ba zai ba yaron shi ya tallata shi a lokacin zaɓe ba, sai ya ɗauka tallan ya ba wa 'yan fim. To wannan muna buƙatar sai ya zo ya haɗa ƙarfi da ƙarfe a cikin wannan ƙungiya. Sannan kuma da ake maganan Alhikima, menene nashi a cikin wannan ƙungiya? Yana da reason ne a ciki, shi yana yin shela ne saboda ya taimaka wa waɗanda masu gidansu suka kasa riƙe su. Yana hela akan cewa ba zai yiwu yara su gama shan wahala, kwatsam ku kuma ku zo ku wanke babbar rigar ku, kun je kun gama yin rawar galar ku, sannan ku zo ku daskare ku ce ku za a ba wannan tallan, ba zai yiwu ba. Wannan shine akan abin da yake magana.
To ana ganin cewa shi me yasa yanzu zai ma masu harkar fim butulci, ana ganin shi ya taimaka musu, su suka taimaka mashi, da ba a san shi ba, ana ganin yana can wani gari a zaune kamar ba a ma san shi ba a duniya, sai da ya fara jiɓintar su ne suka san shi, kuma yanzu ga shi ya zo yana zagin su, kamar butulci ne.
A to ai duk wanda ya faɗi wannan maganar kuma kanshi yayi wa butulci. Ai duk cikin su ba ɗan iskan da ya isa ya ce shi ne ya je garin da Alhikima yake ɗauko sa ya kawo sa Kano, ko da suka tarar da Alhikima cikin suturarsa suka gansa. Kuma babu wani ɗan iskan ɗan fim da zai ce yau Alhikima ya kai mai talla ƙasa da na naira 500,000 bai biya shi kuɗin shi ba. Ai idan dai babu irin tallace-tallacen magungunan nan da za a dinga sa a cikin fina-finai, billahi lazi fina-finan nasu ba za su ci riba ba. Wannan tallan da ake sa a cikin fim shine ribar su. YouTube channel ɗin revenue ɗinsu ya yi yawa, yanzu ba a samun ko sisi a YouTube. Wannan tallan da ake wasafawa a ciki, irin waɗanda Alhikima ɗin suke kawowa, shine yake sawa suke samun income. In aka ce yau babu irin su Alhikima masu kawo tallace-tallace a cikin fina-finansu, babu inda fim ɗinsu zai je, in sun yi ma asara za su yi.
Akwai wata majiya da zargi da ake, ana ganin kamar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ne ya turo shi.
Wannan shi ne.
To kana ganin cewa ba da gaske ɗin ba ne, an ga su sun fara neman mafita za su mashi kishiya?
A Rarara ba ruwan shi. To ai shi Rara yanzu ya wuce ya zo ya turo wani ma ya ce wai a zo a yi magana a kan su, wa zai yi magana a kansu? Ai ba su kai ba. Su duk su shi kanshi Atikun da suka je gurin shi bai kai Rarara ya magana a kan shi ba, saboda ba kowa ba ne ba. Shi fa yanzu Rarara magana ake ta abokin shugaban ƙasa ne a Najeriya. Ba a taɓa yin wani mawaƙi abokin shugaban ƙasa ba irin Rarara. Kaga ko waɗancan ai duk da su da mai gidan nasu da suka je ɗaukowa ba su kai ba. Mu muna yaƙi ne akan waɗanda suke daɗe a gurin suna da daɗi da babu daɗi, kuma yau kwatsam kawai a tsinci waɗannan sun je wai za su tallata shi. Wani talla za su mai? Yaudarar shi za su yi su damfare shi kamar yadda suka yi wa Yahaya Bello. Wannan shine maganar gaskiya.
To ai akwai maganar da aka ga shi wato Alhikima ya ɗauko akan abin da ya shafi su masu shirya fina-finai, kamar ana ganin yana shagube ga jarumi Ali Nuhu, yana shagube ga wato Abdul Amart, kuma yana shagube da ɗayan jarumin Na Manta. Me ya haɗa shi da su? Ba za a bari kowa ya ci abincin shi ba?
Ai ba wai ba za a bari kowa ya ci abincin shi ba, kowa ya koma layin da yake, su su koma layin su na 'yan fim su ci gaba da shirya fina-finan su lafiya lau, ba wanda zai shiga musu. Yanzu kamar ni ne ina tare da wani babban ɗan fim shekara da shekaru, ina so in ɗaukaka, bai sa na fim ɗinsa ba, kwatsam sai a zo a ga wani ya tsallako an sa shi a wannan fim ɗin ya ɗaukaka. Dan Allah me zai kalli wannan maganar? To abin da muke nufi shine kowa ya koma layin sa ya kama, mu mu riƙe layin mu na siyasa, su ma su riƙe layin su na fina-finan su, su ci gaba da aiwatar da abin su kamar yadda suka saba. Shine kawai abin da ake nufi.
To amma a iya cewa shi fa wannan abun kamar shi ana ganin Rarara mai gidan Alhikima ne kuma mai gidan ku ne. Ana ganin shi ma fa da wannan hanya yake ci. Me yasa shi ma ba zai daina harkar siyasa ba ya je inda ake taron siyasa? An hango shi a Kaduna, an hango shi a Katsina, an hango shi a Nasarawa yana waƙoƙi. Me yasa shi ma ba zai je ya riƙa waƙoƙin shi ba, ba sai ya shiga cikin harkar abin da ya shafi siyasa ba?
A to ai shi Rarara tun da ya fara waƙarsa a siyasa ya fara. Akwai waɗanda na ji suna cewa ma wai an taimaka wa Rarara a lokacin da aka yi wata waƙa wai Lema ta sha ƙwaya. Kaf 'yan Kannywood babu mutumin da suka taɓa yi maɗaukaki wanda yake taimaka musu irin da Alhaji Dauda Kahutu Rarara. Babu shi. Ba su taɓa yin wani maɗaukaki wanda ya zama international celebrity a cikin ƙungiyar su ta Kannywood wanda yake taimakon su irin shi ba. Appointment appointment nawa ya samo musu?
Duk lokacin sallah da lokacin azumi marasa lafiyansu haka za su zo su jibge mai, ba wanda baya taimaka a cikin su, su sun sani. To shi yasa duk da ake maganar babu wanda zaka ji ya mention ɗin sunan Rarara a cikin su.
To yanzu wannan ƙungiya da kuke so ku ƙaddamar a ƙarƙashin jagorancin shi Alhikima, shin an mata rajista? In ba a mata rajista ba, su masu social media ɗin waɗanda suke da ƙorafi, ta yaya za su kawo ƙorafinsu, kuma a ina ofishinku yake?
Ai shi yasa muka yi shela muka ce duk wanda ya ga mai gidansa ba zai iya riƙe sa ba ya zo, muna da masauki. Ai babu mai gidan da zai ji mun yi shela mun ce ya zo muna da masauki kuma ya bar yaronsa ya gudu. Ai ya san muna da gurin da za mu bashi. Daga lungun saƙon cibiyar mai shugaban ƙasar mawaƙa muka fito fa. Ai duk wanda ya zo akwai gurin da za a bashi wanda ya fi wancan. To in dai mai gidan yana da hankali ba zai taɓa barin wannan yaron ya gudu ba. Idan kuma ya bar yaron ya taho, to ya zo akwai ƙungiya mai kyau kuma muna da ofis. Ba za mu bayyana inda ofis ɗin yake ba har sai mun tattara memba ɗinmu sama da 1,000. Yanzu muna da memba sama da 700 da wani abu.